Assalamu alaikum. Ba tare da ɓata lokaci ba, yau za mu yi bayani ne akan forex trading. Ga masu son su fara forex trading, ka daure ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, in sha Allahu za ka fahimci wani abu. Kuma ka bi abun daki-daki, in Allah ya so ya yarda, kai ma za ka zo ka fahimci me ake nufi da forex trading da kuma me ake samu a forex trading. To, wannan ita ce hanya ta farko ga mutumin da yake buƙatan shiga forex trading ko kuma buƙatan fara forex trading. Idan kana da wayarka kamar haka, me za ka fara yi? Abin da za ka fara yi shine MetaTrader 4 ɗin nan. Sorry, abin da za ka fara yi shine, ka je ka yi downloading, ka je Play Store ɗinka ka yi downloading ɗin wannan MetaTrader 4. Akwai MetaTrader 5, akwai MetaTrader 4. Amma abin da za ka fara yi, ka yi MetaTrader 4 ɗin tukuna. Shi ma 5 ɗin akwai amfaninsa, amma ba mu kai ga wannan bayanin ba tukuna. Idan ka yi downloading ɗin shi, zai zo a wayarka kamar haka, sai ka shiga ka buɗe. Yauwa. Idan ka buɗe shi haka, zai nuna maka haka. Bayan nuna maka haka, me za ka yi? Already kana buɗe shi za su baka, ina ga $100 ne za su baka, $100,000 za su baka ko kuma $10,000, amma demo account ne. Me ake ce ma demo account? Wannan ba za ka cire shi ba. Kawai wanda za ka fara practicing ne da shi. Wanda za ka fara koyo har ka iya. Idan ka iya, akwai brokers inda za ka yi depositing ɗin kuɗinka wanda za ka fara trading da su. Ka yi depositing, su ne waɗanda za su yi connecting ɗinka da ainihin forex market ɗin. Su ake ce ma brokers, ma'ana dillalai kenan. Yauwa. So idan ka yi wannan MetaTrader 4 ɗin nan, za su baka, za ka ga bayan ka yi downloading ɗin shi ka buɗe shi. Idan ka duba nan gurin ga, idan ka ga duba nan wurin ga inda ka ga 100.14 USD ɗin nan dollar, wanga real account ne. So idan ka duba gurin, za ka ga za su baka demo, abin da ake ce ma demo account wanda za ka yi practicing da shi. Za ka gan shi da wannan, za ka gan shi zai nuna maka kamar haka. Zai nuna maka kamar haka, demo account. So wannan demo account ɗin da shi za ka fara practicing. Da shi za ka fara practicing. Bayan ka zo, sai ka zo ka duba, ka zo bayan ka zo nan, sai ka zo nan, nan saman ga wani plus sign nan. Ga wani plus sign nan wurin ga. Yi haƙuri fa. Sorry. Ga wani plus sign nan saman ga. Sai ka zo ga wani plus sign a nan saman ga. Ga wani plus sign nan saman ga. Sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, bayan ka danna shi haka, ka ga waɗanga duka adding ɗinsu ne. Lokacin da ka danna shi haka, plus sign ɗin ga zai kawo maka waɗanga gidajen haka. Ka ga forex, index, ka gan su dai duka da crypto da mene ne, duk abin da za ka yi trading dai. Sai ka yi ƙoƙari ka shiga na forex ɗin nan. Bayan ka shiga na forex ɗin nan, to Very important currency waɗanda major currency waɗanda ya kamata ka yi trading su ne za ka zo ka nemi, bari in nuna maka. Za ka zo ka nemi wannan USD JPY, Euro JPY, GBP USD. Bari in nuna maka GBP USD. To gaskiya GBP USD. Oh, sorry. Da kuma Gold USD. Wanne ne Gold USD? Za ka gan shi. Bari in kai ka gurin. So ka daure ka kalli bidiyo ɗin ga daga farko har ƙarshe domin ka gane. Kuma in Allah ya yarda kullum zan na aza bidiyo, zan rinƙa yin bidiyo game da yadda kai da za ka fara forex trading ka abun nan. Ni ma dai yaro nake a forex, harkar forex trading har yanzu koyo nake yi, amma yana da kyau a ce, mu tafi tare ko ba gaskiya ba. Domin gaskiya harka ce wadda ya kamata a ce kowa da kowa a matsayinka na matashi, in ka gama secondary school, in ka gama school ba ka gama ba, ya kamata a ce in dai kana da experience game da internet, wallahi ka yi ƙoƙari ka san abin da kake yi, ka yi ƙoƙari kuma ka ci ribar internet kuma ka ci ribar karatunka. Ba wai ka dogara ga gwamnati kawai ta ba ka aiki ba ko wani abun nan. Kuma sannan a matsayinka na forex trading, wallahi in kana forex trading mutumi, wallahi abin da ma'aikacin gwamnati zai ɗauka a wata kai bai wuci wallahi ka same shi cikin minti 5 ba wallahi. Ka fi ƙarfin hakan. Wallahi akwai forex traders ɗin da wallahi tallahi a sati abin da suke samu wallahi sanatocin mu basa samun shi. Wallahi wannan ka faɗi da wallahi ka rantse akan wannan, wallahi ba kai ƙarya ba. Forex trading. Menene forex trading ma dai tukuna? Forex trading kasuwa ce, forex trading ta duniya gabaki ɗaya, ta kuɗaɗen ƙasashen duniya. Kasuwa ce wanda ake hada-hadan kuɗaɗen ƙasashen duniya. Canjin kuɗaɗe ne na ƙasashen duniya. Forex trading, forex changing, forex exchange. Kamar shi ne ka je black market, ka je wurin 'yan black market masu canjin dollar haka, ka kai naira a baka dollars, ko kuma ka kai euro a canza a baka naira, ko kuma ka kai USD, dollar a baka naira, ko kuma a baka kuɗin wata ƙasa. Haka abun yake a online. Amma duka wannan a online to ka gani. Duka wannan a online. Akwai ababe da yawa, akwai abubuwan da ya kamata a ce mutum ya sani game da forex ɗin kafin ka fara forex ɗin. Domin waɗannan abubuwan suna da matuƙar muhimmanci. Su ne ababen da za su taimaka maka ka rinƙa cin riban forex ko da wani lokaci. Ba wai ka zo kawai ba ka san komai a kansa ba, kawai ka shiga gatsau ka je ka zuba kuɗinka. Kaga an janye kuɗinka ka ce gambling ne ko wani abun nan ba. A'a, abokina, ba ka nemi ilimin forex trading ba. Forex trading ba haka yake ba, gambling ba ne, ba scamming ba ne. Duk wanda ya ce maka scam ne ko gambling ko wani abun nan, ya yi ƙarya ko ba gaskiya ba. Forex trading canji ne, canjin kuɗaɗen ƙasashen duniya ne. Kowane banki da kake gani, kowane banki da kake gani a duniya suna forex trading. Suna da traders waɗanda suke masu trading. Suna da su. To da menene suke ci gaba? Ai ba wai ka je ka aje kuɗi wai irin no, da kuɗaɗen ku suke yin forex, da kuɗaɗen ku suke hada-hada na harkar trading suke samun riba. In ba haka ba to ka je ka aje kuɗi a banki an cire kuɗin ajiya ko kuma an cire kuɗin, ko kuma an cire kuɗin cirewa da sauransu. Ai ba wannan ba ne. In ba, ai ba wannan ne suke dogaro da shi ba. Ba wannan suke dogaro da shi ba. Wannan ka faɗi da babban murya.
Ka faɗi da babban murya, ko ba gaskiya ba? Yanzu ka ga wannan $100 nan da na nuna maka a can. Ka ga $100 nan da na nuna maka a can. Yauwa. Yanzu abin da za ka fara yi bayan ka je ka yi adding ɗin, ka ga abu, ka ga GBP USD. GBP USD ka gan shi. Bayan ka je USD CAD, USD yana nufin dollars kenan. GBP USD, GBP ɗin nan Great British Pound kenan, pound kenan. Pound da USD ka gani. CAD, Canadian dollar, kamar dollar a kuɗin Canada kenan. AUD ka gansu, ga sunan da sauransu. AUD euro kenan. Kaga ga sunan da sauransu. Ga sunan da sauransu. Euro, sorry, AUD Australian dollars. Kaga EUR, kaga EUR euro. JPY Japanese yen. Ga sunan duka da kuɗaɗen China da menene. Duka waɗannan abubuwan da ake gani. Yanzu ka ga wannan EUR euro, JPY ka gan shi, Japanese yen. Wannan kenan. Bari mu zo ga, yauwa, bari mu zo ga, ka ga wannan shi ma USD CAD. Dollar ne da Canadian, da kuɗin Canada. Bari mu zo ga JPY, GBP ka gan shi. GBP, GBP Great British Pound, pound kenan da US dollar. Yauwa. To waɗannan ababen su zaka, amma kai a matsayinka na sabon shiga, kai focusing a wannan, kai focusing a GBP USD, ko ba gaskiya ba? A yayin da ka shigo kasuwa kamar haka, bari muyi rotating ɗin abin ganmu domin yana da sharuɗɗa da dama, ko ba gaskiya ba? Yanzu kamar haka, yanzu kamar haka, yanzu kamar haka. In ka kalli chart ɗin nan, wannan abun shi ake ce chart pattern kenan. Kamar movement ɗin kuɗaɗen yadda kowane ƙasan, ka san kuɗin ƙasa biyu ne aka haɗa wuri ɗaya. To kowane ƙasa economic ɗin ƙasan, yaya tattalin arzikin ƙasan a wannan ranar. Tafiyar tattalin arzikin ƙasan. Za ka ga wannan misali kamar a ce, bari dai misali, to ka ga pound ne, sorry, yes, pound ne da US dollar. Ka ga sai ka duba ƙasashe biyu ne kuɗaɗensu. Kuɗaɗen ƙasashe biyu ne aka haɗa. To ko da wani lokaci abin da za ka yi la'akari da shi economic na waɗannan ƙasashen guda biyu. Duka za mu zo ga wannan karatun. Yadda za ka yi ka gane, eh, yau an waye gari wane kuɗi ne zai tashi ko kuma wane economic ne ya fi kowane ƙarfi a yau. Ana ce mashi news. To za ka je ka karanta news ɗin nan, ka zo ka yi analyzing ɗin kasuwa. Fundamental analysis, akwai fundamental analysis, akwai technical analysis. Technical analysis shine wanda za ka zo ka duba chart ɗin nan haka. Yanzu idan ka duba chart ɗin nan a matsayinka na forex trader, ya kamata yanzu in ka kalli chart ɗin nan, ka san kasuwan, ka riga ka san direction ɗin kasuwan. Yanzu ka duba ka ga yadda kasuwan ga ta sauko haka. Yanzu zan iya ce maka kasuwar ga siye zan yi. Kana ji? Zan iya ce maka Kasuwar ga siya ne kawai, ka siyi kawai. Ya za a yi ka siye? Sorry, yana time frame. Kaga, ban san bidiyon. Sai ka dawo 1 hour time frame. To kaga yanzu ya riga ya bamu, yana so ya fito mana da bullish candle. Kaga wanga jajjayen ga, duka jajjayen ga ana ce musu bearish candle ne. Waɗanga bulalen ga su ne bullish. Duk inda ka ji bullish, to bullish fa blue ne kenan. Maganan tafiya sama ne. Amma kai lokacin da ka buɗe, ka yi downloading na sabon ka buɗe, za ka shiga cikin setting ɗin shi nan. Za ka shiga setting, ka je ka canza kala da sauransu. A ina za ka canza kala? Ka ga wurin ga, ka ga customize color, ka ga customize, sai ka duba full candle, ka gan su duka. Sai ka yi ƙoƙari ka canza kalolin. Ka canza ya kasance mai tafiya ƙasan nan. Za ka ga bullish ɗin shine za ka ga zai hito baƙi. Bearish, sorry, bullish ɗin shine fari. Bearish shi za ka gani baƙi. Sai ka yi ƙoƙari ka canza su kamar yadda nawa ɗin ga yake haka. Bayan ka canza su, me za ka yi? Bayan ka canza, me za ka yi? Yanzu in kana son yanzu kasuwan ga zan iya zan siya saboda na ga kasuwan ga ya bani direction. Na riga na je na duba shi, na ga inda kasuwan ta dosa. Sai ka zo nan wurin ga ƙasan ga, ka ga wani ɗan plus nan wurin ga, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, ka ga ya kawo maka buy and sell ko? To a duk lokacin da za ka shiga kasuwa, sai ka zo ka yi la'akari da wannan wurin lot size kenan. Kamar inda za ka yi control ɗin kuɗinka kenan. Wannan kasuwan da zan yi, me nake so zan yi risking? Kamar idan $100 nake so maybe za ka yi risking ko kuma $10 zan yi risking. Shi nan ake ana ce ma nan risk management. Yauwa, ka gane kenan. To idan ka zo za ka gan shi zai nuna maka 0.01. Yauwa, lot size ɗinka kenan. To kaga lot size ɗinka wannan bai da wani yawa. Wannan in ya kawo ma faɗuwa, faɗuwar ba zai yi wani yawa ba. Kuma sannan ribar taka ba za ta yi wani yawa ba. Amma me za ka tun da demo account ɗin da suka baka mai yawa ne, me za ka yi? Sai ka zo sai ka canza shi in ka ga dama zuwa ko sai ka canza shi zuwa 1.0, 1.0, sai ka bar shi haka. Yauwa, bayan ka bar shi kawai sai ka matsa siya abun nan siya, sai ka siya. Sai ka danna buy ɗin nan. To idan ka danna buy ɗin nan, me za ka yi? Zai buɗe maka chart ɗin, zai dawo maka, za ka ga ka yi placing order, sai ka saurare shi. Sai ka saurare shi. To jama'a, da Allah ba ma son bidiyon yayi tsawo sosai. Wannan ɗan takaitaccen bayani ne game da yadda, amma in Allah ya yarda muna nan muna shirye-shirye, za mu yi handling ɗin wannan YouTube channel ɗin domin matasanmu musamman na Arewa mu ƙaru. Don Allah mu mai da hankali domin gaskiya a kudancin ƙasar nan basa wasa da irin waɗannan harkokin. Amma mu yanzu mun fuskanci Arewa gaskiya akwai sakaci sosai na matasanmu, musamman na matasanmu. Kuma baya ga haka akwai brokers ɗin da suke ba da aron kuɗi wanda za ka yi trading da su. So idan ka yi trading, idan ka yi training ka fuskanci yadda abubuwan yake, ka gane forex trading, in Allah ya so ya yarda za mu abun ganka duka, za mu yi bidiyo da yadda za ka yi ka yi register da su, su baka wannan kyautar wadda za ka yi trading da shi. Kaga yanzu abubuwan sun zo da sauƙi, ba sai an ce maka ka saka $100 ko $200 ba. Yanzu halin da ake ciki wa ke da $200 ko $100 na yin trading? To su wanga brokers ɗin tsakanin da Allah suna ba da kuɗi masu kyau. Akwai wanda suke ba da Akwai wanda suke FTMO, suna ba da duk abin da ka abun nan, amma dole za su tabbatar da yanayin training ɗin da ka yi, yaya kana da knowledge akan forex trading. In ba ka da shi, akwai misali test wanda za su baka kamar jarabawa haka. To idan ka ci waɗannan test ɗin nan, in kai qualify, za su baka wannan account ɗin. Kuma gaskiya in suka baka ka yi trading, suka tabbatar ka samu jarin naka, sai ka biya su kuɗinsu. Sai ka duk lokacin da za ka yi withdraw, akwai abin da suke cirewa cikin kuɗin da suka baka ɗin nan. Domin su ba wai kuɗin ba ne damuwarsu ba. Su riƙe ka as customer, as client, saboda idan ka ci gaba da yi su ƙaruwarsu ne. A duk lokacin da za ka cire kuɗi ko kuma lokacin da kake trading, su ma suna da nasu percentage ɗin. Shi ke kawo musu ci gaba da sauransu ga kamfanin. Kaga dalilin da ya sa suka yi hakan kenan, saboda sun ga ba kowa bane zai iya zuwa kai tsaye ka zuba kuɗi a harkar ba. Shi ya sa suka zo da wannan opportunity ɗin. Akwai kuma wanda suke ba da $140. Akwai wanda bayan $140 ɗin nan suna ba da $50 kuma na in kai verify da wannan national ID card ko voters card ɗinka. Amma duka za mu zo ga abun. Yauwa, wannan ke nan. Idan da bayani, don Allah kuyi mani comment, kuyi like da Allah, kuma kuyi sharing. Idan Allah muyi ƙoƙari, don Allah don Annabi, wagga tafiya da muka ɗauko, Allah Ubangiji ya taimake mu kuma tafiyar namu tayi kyau. Gaskiya tsakani da Allah za mu zo mu kai matakin da za mu rinƙa yin trading, live trading ne za mu zo mu rinƙa yi. Yanzu don Allah kayayyakin aikin ne muke haɗawa. Idan muka gama kammala su, in Allah ya yadda za mu zaɓi. Akwai dai step by step waɗanda ayyukan da muke so mu rinƙa gabatarwa sosai wallahi. Amma ku yi liking da Allah kuma kuyi subscribing, domin gaskiya bidiyo ɗin ya kai ga sauran al'umma. Domin liking ɗinku ko comment da subscribing ɗinku shi zai sa YouTube su ga muhimmancin bidiyon, sai su spread ɗin bidiyon ko ina a site ɗinsu. Duk wanda ke abun nan ya gani, domin sauran matasan mu su ma su samu su gani, mu ƙaru da juna, ko ba gaskiya ba. Assalamualaikum.